A class da muka gudanar ranar Friday wanda muke gabatar da on-chain data analysis, na yi alkawari akan zan yi making video dangane da abin da ya shafi tsarin gudanarwa na crypto market, inflow, outflow da net flow. Wannan ɗan abu ne da yake ɗan complicating on-chain data analyst, wanda insha Allahu a yau zan yi breaking down what exactly happened when you see inflow or outflow ko kuma net flow a cikin kasuwa. Traditionally, ko kuma in ce a ƙa'ida, inflow yana faruwa ne, inflow da outflow yana faruwa ne between exchange, ko kuma in ce centralized wallet da kuma decentralized wallet. So when we talk about decentralized wallet, we normally know that we are referring to abin da ya shafi private key ne, which is that phrase ko kuma alphanumeric keys da ake baka lokacin da kake opening wallet ɗinka. So we can't refer decentralized wallet as in MetaMask or OKX or abin da ya shafi irin su Phantom da sauransu. We normally refer decentralized wallet as in private key. So inflow da outflow yana faruwa ne tsakanin decentralized wallet da kuma centralized wallet. Misalan decentralized wallet su ne kamar irin su misali, let's say, Phantom ɗin da MetaMask da sauransu, ko specifically private key. Wannan kuma su ne abin da ya shafi Binance, OKX, Coinbase, Kraken da sauransu. So idan muka ɗauka, za mu ga cewa idan muka ga inflow a cikin centralized exchange, yana nufin an samu outflow daga decentralized exchange. Idan muka ga inflow yana faruwa a centralized wallet, directly on-chain data analysis yana gwada mana cewa outflow yana faruwa a decentralized exchange. While idan muka ga outflow a centralized wallet, yana nuna mana cewa inflow yana faruwa a ina? A decentralized wallet. Da fatan kuna grabbing abin. Abin da nake nufi shine, idan muka ga fitar kuɗi, ma'ana sai muka ga yanzu an yi transfer 200 Bitcoin daga kan centralized exchange, so directly mun san cewa yana shiga ne, that 200 Bitcoin yana shiga ne into decentralized wallet. Ma'ana mutane suna kwashe kuɗin su daga centralized wallet irin su Binance, OKX, Coinbase, suna tura su zuwa private keys ɗinsu. Wannan yana nufin cewa mutane za su riƙe wannan coins ɗin nasu for a long period of time. While idan muka ga kuɗi suna shiga, that's inflow, ma'ana outflow a centralized exchange yana faru, yana nufin inflow a decentralized exchange, while inflow a decentralized exchange yana nufin outflow a wannan decentralized wallet. So a irin wannan abin za mu gane cewa idan kasuwa muka ga yanayin shigar kuɗi yana yin yawa a centralized exchange, haka yana tabbatar mana cewa mutane suna yunƙurin, ma'ana mutane sun shirya sai da Bitcoin ɗinsu, ko kuma sun shirya sai da Ethereum ɗinsu ko any other cryptocurrencies da suke da su. Haka zalika, idan muka ga mutane suna kwashe kuɗinsu daga centralized wallet suna moving ɗinsu into decentralized wallet, hakan yana tabbatar mana da cewa mutane sun shirya holding kuɗinsu for a long period of time. So wannan shine kusan tsarin inflow da outflow da net flow. Inflow shine fitar kuɗi, fitar kuɗi daga ina? Ma'ana shiga kuɗi, sorry, inflow shiga kuɗi, shiga kuɗi ina? Centralized wallet ko kuma decentralized wallet. So idan muka ga inflow a decentralized wallet, yana nufin cewa an samu outflow a decentralized exchange. Ma'ana idan kuma muka ga outflow a decentralized exchange, yana nufin an samu inflow a centralized exchange, ko kuma ce centralized wallet. So wannan kusan shine concept na inflow da outflow. So a ina tricky concept ɗin yake shine, ta yaya muke gane cewa is positive ko kuma is negative? Ma'ana bambanci tsakanin inflow da outflow, abin da yake faruwa shine muna samun net flow. Shi kuma net flow shine inflow minus outflow. Idan muka ɗauki abinda total inflow da aka samu a centralized exchange, muka yi minusing outflow da aka samu within 24 hours range, idan muka ga wannan abin is positive, yana gwada mana cewa mutane sun shirya sai da coin ɗinsu, ma'ana mutane trading suke a cikin kasuwa, ba holding ba. Idan muka ga is negative, yana gwada mana cewa mutane holding suke on a long period of time. Bari mu ga yadda abin yake. So yanzu mun fahimci ya inflow da outflow yake faruwa a cikin wannan abubuwan guda biyu. So yanzu abin da za mu fahimta shine net flow. So shi net flow shine inflow minus outflow. Misali yanzu, let's say in the last 24 hours an samu inflow a Binance, 200 Bitcoin sun shigo Binance, 200 BTC. Outflow kuma total abin da aka fitar daga Binance, ma'ana aka fitar daga Binance suka shiga Decentralized wallet shine 100 BTC. So ta yaya za mu gane cewa yawan fitarwa ya rinjayi yawan shigarwa, ko kuma yawan shigarwa ya rinjayi yawan fitarwa? So abinda zamu yi shine zamu wannan shine inflow ko wannan shine outflow. So abinda zamu yi shine zamu yi inflow minus outflow. So me inflow din da aka samu within 24 hours range, using 24 hours, shine an samu 200 inflow na Bitcoin. So misali 200 minus me outflow da aka samu within 24 hours range, shine an samu outflow na 100 BTC. So minus 100. So 200 minus 100, we have positive net flow. Wannan kaga we have 100 BTC. So kaga yana nuna mana cewa net flow ɗinmu is positive. Wannan shine net flow ɗin. Net flow ɗinmu is what? Positive. So abin da yake indicating mana shine mutane sun shirya trading Bitcoin over time. Ma'ana mutane ba holding suke ba, riƙe coin suke yi domin sharp sharp a siya a siyar, sharp sharp a siya a siyar. Kun fahimci abin da nake nufi? Idan kuma muka ga negative net flow, misali let's say sai aka samu 200 inflow within 24 hours, outflow kuma sai aka samu 500, sai aka samu 500. To yanzu idan za mu yi amfani da wannan formula, ma'ana inflow minus outflow, which is equals to net flow ko? So shine misali yanzu za mu ɗauka sai mu ce me inflow ɗinmu? Inflow ɗinmu is 200 BTC, while za mu minus outflow ɗinmu. Me outflow ɗinmu? Outflow ɗinmu shine 500. So za mu ga cewa idan muka yi 200 BTC, kaga that's our inflow, muka yi minus 500 BTC, that's our outflow, we will get minus 300 BTC, which is what? Which is negative. So kaga nan in mun samu negative net flow, kaga wannan shine net flow ɗinmu, wannan shine net flow ɗinmu. So we have negative net flow. Dama muna auna ne da positivity ko kuma negativity. Idan muka ga positive net flow, yana gwada mana cewa mutane are willing to sell their Bitcoin ko kuma are willing to trade, ba holding za su yi ba. A while idan muka ga negative, yana gwada mana cewa people are willing to hold wannan Bitcoin ɗin for a long period of time, they are not willing to sell. So wannan shine abin da net flow yake gwada mana. So yanzu a wannan video na san kun fahimci me ake nufi da inflow da outflow. Inflow da outflow yana faruwa ne between decentralized wallet, ma'ana wannan private keys ɗin naka wanda kai individual kake holding wannan custody naka, da kuma centralized wallet wanda wasu ne suke operating wannan custody naka, wanda shafshaf zaka iya siyarwa. So idan muka ga inflow yana faruwa a centralized exchange, yana gwada mana cewa outflow yana faruwa a decentralized exchange, while idan muka ga inflow yana faruwa a decentralized wallet, yana gwada mana cewa outflow yana faruwa a centralized exchange, while net flow kuma shi yana ɗaukar inflow ne minus outflow. So in positive, yana gwada mana cewa people are willing to sell in a short period of time, while idan muka ga negative, yana gwada mana cewa people are not willing to sell, ma'ana people are trying to hold wannan Bitcoin din. So let's take a quick look at ya abin yake gudana, ya mutane suke gudanar da abin. Duk da duk wanda ya joining wannan class da muke gudanarwa duk ranar Juma'a a cikin wannan Telegram channel din mu ta Akuna, I know ya fahimci. Let's take a look at yadda wannan abin yake gudana, ma'ana yadda wannan net flow din yake irguwa a cikin wannan wayan. So misali yanzu a nan gurin na buɗe software na CryptoQuant. Kamar yadda muka sani, we are using software CryptoQuant to do wannan on-chain data analysis din. Idan ka yi wannan class da muka yi ranar Friday, definitely you see how to use wannan CryptoQuant din. Definitely mun yi amfani da crypto CoinGlass, yes, Glassnode and also CryptoQuant da sauran din. Za mu ga a nan ƙasa kusan za mu ga wannan exchange net flow ɗin. A gefe guda za mu ga the exchange net flow is the difference between coins flowing into and out of exchange. That's exactly what I said here. In net flow yana combining abin da yake faruwa ne tsakanin the difference between inflow and outflow. So idan za mu kalla, za mu ga cewa idan na ɗan yi zooming chart ɗin, mutane da yawa ba su iya karanta line chart ba. To amma a nan gurin abin da za mu yi focusing a kai, daga can sama za mu ga gashi nan exchange, ma'ana a nan yayi selecting default all exchange. In na ga dama zan iya selecting inflow na iya da spot exchange ko derivatives exchange da sauransu. Sannan a gefe ga resolution, na zaɓi daily, SMA, ma'ana simple moving average, na zaɓi none da sauransu. Duk input za ka iya barin shi a default. So abinda za mu lura da shi a nan gurin shine idan muka zo nan gurin yanzu muka taɓa, za mu ga wannan date ɗin ya kawo mana, ma'ana 20, wannan yana ba mu ne na 21st August. To yanzu na yau muke magana akai. So idan na ɗan yi zooming chart ɗin, zan ga gashi nan ya kawo ni. In na taɓa wannan zai bani na 13 So sorry, I'm looking for 14. Na 14 nake nema. Dan ƙara jan shi gaba, dan ja index ɗin gaba kaɗan. So gashi nan ya bani na 10. Sorry, abin ya ɗan yi kusa ne, bari in jawo shi nan. So ga na 13. Let's do example with na 13. Idan muka duba yanzu a nan gurin, wannan na 13 ɗin, bayanin da yake bamu shine the market is positive. Sorry, sorry, I'm trying to, yawwa, ga na 14. Idan muka duba a nan gurin, zamu ga cewa the market price ɗin Bitcoin, ga price ɗin shi nan. Sorry, in na ɗan ja ne can gefen yake tafiya, bari in zoom in abin. Yawwa, ga na 13. Idan muka duba, zamu ga cewa exchange net flow, total exchange net flow da aka samu is positive. Zamu ga positivity ya nuna mana cewa an samu 2599 Bitcoin flowing into exchange. So idan da zamu duba wata ranar, misali kamar ranar 18 ga wata, za ku ga date nan 18 ga wata an samu negative ne. Tunda idan ku duba a cikin nan gurin, za ku ga exchange net flow total ya nuna cewa minus 2000, minus 2257. Kaga coins da suka fita daga cikin exchange guda 2,250 da wani abu. Idan da za mu ɗan ƙara komawa baya, za mu ga gashi nan ma net flow ranar, sorry, ranar 28 ga wata an sami inflow na guda 3,000. Ranar 23 ga wata an samu na 14,000. Ranar, gashi nan ana samun inflow. Kaga wannan ranar 7 ga watan January an samu net flow, oh sorry, an samu negative net flow, ma'ana with 5,900 and something. So if it is negative, shine bayanin da ne a nan gurin. Negative yana nuna cewa people are trying to hold Bitcoin for a long period of time, while idan muka ga is positive, yana nufin cewa mutane suna shirin sai da wannan coin din nasu. Sannan wannan yana bamu ne in a daily time frame. In mun ga dama, za mu iya maida shi ya koma weekly ko hourly ko da sauransu, idan depending on option da ya bamu a nan gurin. Kusan da yawa irin wannan software sun ba sa ba mu free access to wasu daga cikin tools su, dole sai mun yi subscription to premium na wannan exchange. So kusan wannan shine a taƙaice dangane da bayanin da abin da ya shafi inflow, outflow da net flow a concept na on-chain data analysis. Thank you for watching. If you enjoyed the video, don't forget to like, share and comment. And also ina so ku je ku duba wannan video da muka yi na wannan satin a cikin wannan YouTube channel da muke yi na Akuna. Kusan muna gudanarwa duk sati, aji ne da za mu yi shi na sati 4. So mun yi na sati 2 yanzu, so far akwai class guda biyu da sai da za mu gudanar nan da sati 2 masu zuwa. So don't forget to turn on. Thank you for watching.